Mu da warhaka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Zauren 'Yan Jarida, shirin da ke duba al'amuran da suka jibanci rayuwar al'umma. A shekarar 2014, Najeriya ta tsinci kanta a wani yanayi inda aka samu wasu 'yan ta'adda suka kai farmaki da awon gaba da 'yan mata masu yawa a makaranta da ke garin Chibok. Duniya ta Allah wadai da wannan. Daga bisani aka sake samun wasu a shekarar 2018 a garin Dapchi na jihar Yobe. Abu kamar wasa, sai ga shi a baya-bayan nan an samu sace 'yan makaranta a jihar Oyo da kuma jihar Borno. Hakan ya nuna daga wannan shekara na 2014 ya zuwa yau an yi irin waɗannan sace-sace har guda 25 a Najeriya, wanda kuma aka sace kusan daga mutum 800,000 zuwa 2,400. Hakan a alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar UNICEF ya nuna cewa an samu koma baya akan harkokin ilimi da ya jibanci yara a Najeriya. A yanzu haka inda alƙaluman suka nuna sama da yara miliyan 19 ne ba sa makaranta a Najeriya, wanda kuma mafi akasarinsu a arewacin Najeriya suke. Hare-haren an same su ne a jihohi kamar su Borno, Yobe, Kaduna, Katsina, Nasarawa, Kogi, Kwara da kuma jihar Neja, a baya-bayan nan kuma na jihar ita Oyo. Za mu tattauna akan waɗannan al'amuran, kana mu duba yaya ake hukunta wayanda aka kama, kuma bayan an kama su ɗin mutum nawa aka hukunta, mutum nawa ke jiran shari'a, ko kuma ya al'amuran yake, kuma me yake jawo tafiyar hawainiya wajen ɗaukan matakan daƙile wannan matsala. Da haka nake farin cikin yi wa Alhaji Abdulaziz Idris, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma shi ma ɗan jaridan ne, a wannan shiri na Zauren 'Yan Jarida. Barka da zuwa shirin Zauren 'Yan Jarida.
Barkanmu da wannan lokacin.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
To, sai kuma a ɗaya hannun muna tare da Ahmad Umar Kudan, wanda shi ma dai ba bako bane a wannan shiri na Zauren 'Yan Jarida. Barka da zuwa, Alai Kudan.
Alhaji Tafa, barkanmu da wannan.
Modibo, an zo lafiya?
Lafiya lau.
To, masha Allah. To, alhamdulillah. To, bari mu soma da Alhaji Abdulaziz Idris. Kaga shimfiɗa da yadda aka samu waɗannan manyan sace-sacen 'yan makaranta daga firamare, sakandare har ma da jami'o'i, sai da aka yi 25 daga shekarar 2014 ya zuwa dai zuwa watan Mayu na shekarar da muke ciki. Yaya kake ganin wannan a ɓangaren ci gaban ilimi a Najeriya?
Assalamu alaikum. A karo na biyu. Jama'a, wannan al'amari wanda yake ya shafi matsalar tsaro da kuma wato sace 'yan makaranta da aka shiga yi, kamar yadda ka faɗa, abin har ya kai an yi har sau 25. Wannan a ɓangaren ba kallon ba ma ilimi kaɗai ba, a ta kowanne fanni na zamantakewar rayuwar ɗan adam koma baya ne wannan. Babban koma baya ne, domin kuwa matuƙar al'umma ta zamana an daƙile, an bi wata hanya ta ta'addanci, an daƙile abin da ya shafi wato a harkar ilimi. To wannan yana nuna maka cewa al'ummar nan a nan gaba tana da ƙalubale babba. Domin shi ilimi shine ginshiƙi na rayuwar ɗan adam. Shi sa hatta a cikin littattafai masu tsarki za a ga cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nuna cewar ilimi wani fifiko ne da ya ba ɗan adam bisa dukkan wata halitta da yi. To saboda haka kasancewar a ce an daƙile ilimi a ɓangaren arewacin Najeriya ko wasu wurare da ya shafi har yanzu ya kai har ɓangaren South West, wato kudu maso yamma, wani al'amari ne wanda yake abin dubawa, kuma abu ne wanda yake abin takaici. Mu yanzu a arewacin Najeriya, kaga kamar yadda ka faɗa ko kuma yadda alƙaluman suke, an fara abin nan asali daga Chibok. Aka zo Dapchi, irin su Askira Uba, su waye, duk an yi irin waɗannan abubuwan, har aka zo nan na Niger wanda aka yi na Mission School ɗin nan, har aka zo yanzu yau ana maganan jihar Oyo State.
Ga na Kankara na jihar Katsina.
A jihar Katsina duk an yi irin waɗannan abubuwan. To manufar su waɗannan 'yan ta'adda da suke wannan, idan duk da ma ba fitowa suke su bayyana meye manufarsu ba, me yasa suke wannan abubuwan. Amma dai from irin daga irin mu namu hasashen abin da muke gani shine, muna ganin cewar babban abin da ya sa su suke so su yi haka, ta iya yiwuwa wancan barbashin asalin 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 ginshiƙin yin al'amarin da ake cewa Boko Haram. Ta iya yiwuwa har yanzu shine suke so su daɗa Wato barbaɗa shi ta kowane fanni na arewacin Najeriya, bi ma'ana daga North East, arewa maso gabas, ya zo arewa maso yamma,
kuma ya zo a tsakiyar ma.
Arewa maso tsakiya. Yanzu har yana tafiya kudu maso yamma. So ba a san ina in ba Allah ba ne ya takaita al'amarin. Amma dai abin duba a nan shine babu wata al'umma da za ta samu ci gaba matuƙar ta samu wasu ɓata gari daga cikinta suna ta yunƙuri a kullum su daƙile fanni na ilimi. A makarantun boko nan da ake cewa suke cewa Boko Haram, Boko Haram, ana koyar da addini. Ba addinin da ba a koyarwa. A koyar da addinin Kirista a ciki, a koyar da addinin Islama. Duk wanda kowa ya sani, IRK, CRK, duk ana yin sa. Saboda haka kaga ba bokon kaɗai ake koyarwa ba. Ba abubuwan abu in alal misali a nasu tunanin cewar akwai wani abu da shi wannan ilimin da aka kawo mana shi daga yammacin duniya yana haifar da wasu illoli, to akwai inda kuma yana haifar da al'amura masu alfanu. Me yasa ba za mu ɗauki alfanun kaɗai ba, mu ɗabbaƙa su, mu ajiye marasa kyan? Ai akwai irin waɗannan abubuwan. Yanzu alal misali, ai misali ake bayarwa, duk da ma zan ɗan kauce kaɗan daga kan maudu'i. Ai misali ake bayarwa cewar akwai ƙasashe a duniya wanda lokacin da su yammacin suka zo musu da colonialism, bi ma'ana mulkin mallaka, da suka tashi sai suka ƙi karɓar al'adarsu ta yau da kullum ta Turawa, suka ƙi karɓar Addininsu ɗin ma.
addininsu.
Da suka tashi suka ɗauki technology, bi ma'ana fasaha, suka ɗauki ilimin, ka gane, suka ɗauki wasu abubuwa irin waɗannan.
Ƙasar India ma misali.
Fa alal misali, ƙasar India tana ciki da sauransu.
Pakistan da ma ita
Yeah, suna
wannan na kwana-kwanan nan wanda ita ma tana da ƙarfi sosai, Malaysia.
Malaysia.
Eh, za mu iya gani.
Duk irin waɗannan su ne. Kaga abin da ya kamata mu yi mai da hankali
kenan. To, Alai Kudan, kaga dai bayanin da shi Abdulaziz Idris ya yi na illa da ya shafi ci gaban ƙasa. To a wannan fa ƙoƙarin kame ɗin nan sai da aka kama ɗalibai daga 800 zuwa 2,400, kuma an rasa ran wajen 180. Baya ga wancan hasara da aka yi na ci gaban ƙasa da sauransu, ga na rayuka. To meye ne dalili umma ko ummul aba'isin da ya sa ake so a ga cewa an rinƙa farkaiwa ainihin makarantu baya ga wanda ake na ɗauki ɗaiɗai ko kuma a kora gari da dai sauransu?
To, kamar yadda shi Abdulaziz ya bayani, idan ka lura za ka ga kamar wata siga ce aka ɓullo da ita na gurgunta harkar da ta shafi ilimi a arewacin Najeriya, yanzu ya fara gangarawa har kudu maso yammacin wannan ƙasa. Bi ma'ana shine duk lokacin da aka ce ana sanya tsoro a zukatan yara, a yanzu hare-haren da ake kaiwa makarantun ya sanya yara suna tsoron zuwa makaranta.
Da iyaye ma.
Iyaye suna tsoron su kai yaransu makaranta. To kaga wannan babban matsala ce ta fuskan ilimi ɗin. Yara ba za su zo su je su samu ilimi. To matuƙar kuma yara ba a ilimantar da su ba, to akwai babban matsala a ƙasar. Matsalar ta'addancin dai da ake fama da shi ƙaruwa zai dinga yi. Da zaran wannan ta'addancin ma ana iya danganta shi da rashin ilimin ne ya haifar da ta'addancin, don mafi yawan wanda suke shiga harkar ta'addancin akwai matsala ta ilimin. To idan aka ce kuma yara ɗin manyan goben wanda za su zo su gina ƙasan, ƙasa ta samu ci gaba, ana hana su zuwa makarantar, to kaga ta'addancin zai iya ƙaruwa kenan a nan gaba. To wannan matsalar muna nan tare da ita. To babban asara ce ta ci gaba a ɓangaren tattalin arziki da ma zamantakewar al'umma na wannan ƙasa. Matuƙar wannan matsala ta kai ma makarantu hari ba ta kawo ƙarshe ba a wannan ƙasa.
To alƙaluma sun nuna kafin wannan shekaru na da aka soma sace ɗalibai a makarantu, matsalolin yawan yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya miliyon 9 ne kafin 2010. To yanzu sai gashi muna da miliyon 19. Haji Abdulaziz, a hasashenka nan da shekaru masu zuwa yawan yaran zai kai nawa kenan? Tun da dai ga yadda yake yana ƙasa da miliyon 10, a yanzu ya kusa ƙasa da miliyon 20. An samu kusan ƙarin miliyon kusan 10 da babu. To ya kake ganin in wannan abun ya ci gaba, yanayin yawan rashin sa 'ya'ya makaranta ko ƙauracewa makaranta zai kasance a Najeriya?
Eh, na'am. Zai haifar da illoli masu yawan gaske. Kamar shi yadda Kudan yake.
Faɗa cewar already an riga an sa tsoro a zukatan iyaye da kuma yaran. Wannan sa tsoron a ciki shine na farko, mataki na farko da zai wato kullum mai da karatun baya. Alal misali, yanzu dai abin da na sani shine mafi akasarin gwamnonin arewacin Najeriya a yanzu suna ɗaukan matakai na gyaran makarantu da kuma ƙara ajujuwa. Muna gani da dama in ka yawo a arewacin Najeriya da yawansu, saboda an gano cewar muna da matsaloli guda kamar uku zuwa huɗu zuwa biyar abin da ya shafi fannin ilimi, musamman na matakin farko, shine rashin malamai. Ita kan su kansu makarantun zaka je ka tarar sun yi kaɗan, classes kuma suna nan a lalace.
Ga yawan jama'a.
Ga yawan kuma jama'a, kullum ƙaruwa muke, musamman arewacin Najeriya yanzu. Kaga duk da ma a alƙalamin ka ba mu san yawan, tunda ba a san adadin yawan mutanen da suke yawan yan arewa gabaki ɗaya ba. Alal misali, ba ne na san an haura miliyan 100 da wani abu. To in ka duba kuma an masu masana sun sha nuna cewar a yanzu muga yadda ake matasa da yara da ake haifa har sun fi tsofaffi da wanda suke sun data yawa.
yawa
Wannan yana nuna muka cewa a nan gaba kaɗan makarantun inda ba a yi ɗabbaka an gyara wasu an ƙara ba, makarantu za su zo su karanta. Idan an zo fannin malamai, na ga ƙoƙarin da gwamnoni suka fara yi a yanzu haka, magana da ake kamar gwamnonin su jihar Jigawa, Kaduna da sauran wasu jihohi, na ga suna ƙoƙari za su ɗauki malamai. A wannan tsakanin ma na ga sun fitar da sanarwa na cewa wasu jihohin kenan za su ɗauki malamai, domin akwai matsalar rashin samun malaman. Na biyu kuma ƙwarewar malaman su ma wajen iya Shi ma wani abun dubawa ne.
Shi ma wani abun dubawa.
To da irin waɗannan abubuwan za su taimaka wajen daƙile wannan lambar ɗin daga kaiwa daga 19 million, ta iya a samu komawa bayan sa kaɗan ko kuma a samu ƙaruwarsa. Amma abin da ya sa a samu ƙaruwarsa shine idan har, kamar yadda shi makudan ya faɗa, idan har ba a samu an daƙile wannan matsalar ba ta hana ɗaukan yara 'yan makaranta, to lalle za a samu wannan, za a ci gaba da samun wannan ƙalubalen. Zan kar ku manta, ba da daɗewa ba a Kano aka samu malami wanda ya ɗauki yarinya ya je kashe ta, ya karɓi kuɗin fansa, kuma daga baya ya kashe ta. To ire-iren irin waɗannan kuma wanda suke ba wancan wanda ake ɗauka da yawa ba ne, su ma akwai su, wanda ya kamata a ce a wannan lokacin yanzu da iyaye da malaman makaranta, shugabannin malaman makarantu da ministries na education na kowace jiha, ya kamata a ce a ɗauki matakan irin wato malaman da ake ɗauka a makarantu. Ba wai rashin a ɗaukan malaman ba.
Shi ma a duba ingancin malami.
Ingancin malami, hailo a dubi ɗabi'arsa. Kamar yadda masana lafiya suke ce wani lokacin yana da kyau, kamar yanzu za ka yi tuƙi na mota, akan ce a je a duba kwakwalwarka, a ga yaya kake, kana da lafiyar kwakwalwar da za ka iya tuka mota ba tare da ka jawo fitina ma wasu ba wanda suke tuka mota tare da kai. To saboda haka shi ma ɓangaren malamai yana da kyau yanzu a wannan ya kamata a ce mun an ɗau darasi. Don lokacin da za a ɗauki malamai a rinka gwada kwakwalwar malaman nan, domin wasu ɗin suna da hauka a cikin tunaninsu, wasu kuma akwai trauma na wani abu da ya taɓa shafar su, suna so ko su yi ramuwar gayya Ko ta'ammali da ƙwaya.
Wasu kuma na ta'ammali da ƙwaya.
Wannan ma shine yana daga cikin problem da muke fama da shi da yasa kaga wannan problem yana ta ƙaruwa daga 1800 ana magana 2400. Ka gani akwai wasu daga ciki da yawa, har a malamai, har a ma'aikata, har waɗanda suke kula da wato kamar security ɗin makaranta da waye da sauransu. Yana da kyau a zuba ido, domin sake in an sake haka nan, wannan shine yake kawo problem. Wasu sai ga an haɗa baki da su, an zo an ɗauki yara an tafi da su cikin daji, an wahalar da su, iyayensu sun shiga fitina. Har yau ana maganar Leah Sharibu ba ta dawo gida ba, wadda ita tun 2014 aka ɗauke ta.
Aka ɗauke ta.
Da ire-iren su irin
Eh, to da wasu wannan ya kawo alai kuda yanzu haka daga cikin wa'annan da aka kakkama na ɗalibai, kafin mu tai wani abin da ya shafi kidnapping ɗin ne, yanzu ana da fa ɗalibai 350 ko sama da 300 da suke hannun wa'annan 'yan bindiga ɗin. To duk da cewa a baya bayan nan mun ga ƙoƙarin da sojoji suka a jihar Borno da suka kwato sama da 360 suka dawo da su, wanda kuma ba a daɗe da abin nan ɗinsu ba, ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi. To wani irin abu ya kamata al'umma ta yi ta ba wa jami'an tsaron nan taimako na ganin cewa a haɗu wuri guda a magance wannan matsaloli da ƙwato kuma da dakatar da ainihin wannan sace-sace da ake yi?
To, al'umma za ta baiwa jami'an tsaro gudunmawa yadda ya kamata don daƙile wani matsala ne ta hanyar ba jami'an tsaro bayanan sirri. Domin matsalar da ake samu, za ka ga cewa duk wannan matsala ta tsaro ana haɗa baki ne da wasu bara gurbi a cikin al'umma kafin a cimma hakan. Za ka iske in aka kai hari a makaranta, kafin a kai hari a makarantan sai ka samu akwai wanda ya zo ya ɗauki bayanai na yadda lokacin da ake ɗaliban suke aji ko lokacin da ake wani abu dai muhimmin dai bayanai wanda zai taimaka musu waɗannan 'yan ta'adda su zo su kawo hari su samu nasara.
Da ɗan gari aka
Ɗan gari akan ci gari. To, wannan matsala ita ce babban matsala a cikin al'umma a halin yanzu. To, in dai har al'umma tana da shirin ta taimaka don a magance wannan matsalan, sai an taimaka wajen baiwa jami'an tsaro bayanan sirri. Sannan su kuma al'umma su taimaka wajen gano bara gurbi a cikin su ɗin wanda suke kai masu waɗannan 'yan ta'addan bayanan sirri, domin da yawan wasu sun sani ko da 'ya'yansu ko 'yan uwansu suna wannan aiki, amma sun rufe, sun ƙi faɗe saboda wani dalili nasu na ƙashin kansu.
Ƙwarai kuwa.
To, dole sai an taimaka da haka shine za a samu kai ga wannan nasara insha Allah.
To, masu kallo, kuna tare da shirin Zauren 'Yan Jarida daga nan tashar NTA Hausa. Muna tattaunawa ne akan matsaloli da suka jibanci sace-sace da ake yi na 'yan makaranta da ma al'umma baki ɗaya. Muna tattaunawa da Abdulaziz Idris da kuma Ahmed Umar Kudan. Bayan waɗannan saƙonnin, shirin zai ɗaura.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin, sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan wannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Yawwa, idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokuta domin ku faɗaka ku amfana. Barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa ne akan al'amuran da suka jibanci sace-sace da ake na ɗan adam, musamman ma a makarantu a ƙasar nan. A farkon shirin mun duba irin illoli da hakan ka iya haifarwa harkokin ilimi, wanda kuma idan ya durƙushe to dukkanin al'amuran ƙasa tabbas za su durƙushe ɗin. Ahmad Umar Kudan da kuma Abdulaziz Idris su ne malaman da muka gayyata a zirin Zauren 'Yan Jarida na wannan mako inda muke tattaunawa. A wannan gaban za mu duba cewa ittifaƙan daga shekara ta aka soma ainihin wayannan sace-sace koko suka ƙara bayyana, an fa ƙwato mutum 12,450 daga hannun masu sace mutane, wanda ittifaƙan An yarda cewa jami'an tsaro da taimakon al'umma ne suka kai ga samun wannan nasara. Kaso 30 na cikin waɗanda aka ƙwato ɗin mata ne, sa'annan kaso 15 maza ne, ma'ana manya, sa'annan yara ƙanƙana kaso 55, ma'ana maza da mata daga cikin yaran. Kuma waɗanda suke gudanar da wannan mugunyan aikin kaso 96 cikin 100 maza ne, sa'annan kaso 4 cikin 100 mata ne. Amma fa abun da kowa yake saka ayar tambaya a kai shine, duk waɗannan mutane da aka kama da aikata wannan mugun laifi wanda aka yarda ta'addanci ne mutlaƙan, fa kaso 10 ne cikin 100 kawai aka yanke musu hukunci. Sa'an nan kaso 55 cikin 100 su a yanzu haka suna jiran hukunci ne daga ɓangarorin harkokin da suka jiɓanci shari'a. Sa'annan kaso 35 cikin 100 su kuma a yanzu haka ana duba ainihin yadda ake na bincike a kansu. To bari mu duba ainihin abun da yake jawo jan ƙafa akan hukunta wanda aka samu da wannan laifi duk da ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi. Alhaji Abdulaziz, a ganinka me yake kawo wannan jan ƙafa ɗin?
To, shi da al'amari in ya kasance a irin wannan yanayin, daman mataki na gaba shine wato ɓangaren shari'a, wanda su ne suke da alhakin hukuntawa da kuma bi ma'ana yanke hukunci akan al'amarin wanda aka kama shi da laifi na irin wannan. So idan ana maganar yanayin yadda wato tsarin hukuncinmu ko in ce kotunmu ta Najeriya yake tafiya, yana ɗaya daga cikin cikas da matsalolin da suka sa kaga ana samun jan ƙafa ta fannin wato abin da ya shafi yanke hukunci masu waɗanda aka samu da irin wannan ta'addancin. To amma baya da wannan kuma in ka duba, in ka ajiye batun ɓangaren shari'a, sai ka dawo kuma ka duba ɓangaren wato yadda ita kanta gwamnati ta yi tsare-tsare, wato haɗaka da ɓangaren wato su masu yaƙi da su ɗin, wato ɓangaren jami'an tsaro, irin sun fito da programs iri daban-daban na ganin cewar a mataki kaza, mataki kaza. Kamar da wani lokacin zaka ji da Turanci suna cewa a ɗauki kinetic ko non-kinetic approaches. Bi ma'ana ko a ɗauki a riƙe karas da itace ko?
Da itace. Ga gora, ga yawa, ga madoki, kuma ga karas ko ayaba ake cewa.
ga madoki Ka gane? Saboda haka da irin wannan matakai da aka rinka zuwa da su, mafi akasari za ka ga ana samun ja-in-ja tsakanin ko da gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya da sauransu. Za ka ga cewa ana ta cewa a'a, kar a yi, kar a ɗau, kar a buga gora. A yi wato abin da ake cewa sulhu.
Sulhu.
Ko kuma irin waɗannan matakan da gwamnati ta rinka ɗauka da kuma su wannan ɓangaren su ne sanadi da ya sa ake samun jan ƙafa ɗin. Sai kuma wata matsala guda ɗaya wadda ita ma a wannan tsare-tsaren da aka kamar da su sojoji suka tsara su, irin su wani operation da suke Operation Safe Corridor, wanda an sami 'yan ta'addan an kama su ga dumu-dumu masu laifin ne, za a ce to okay, yanzu abin da za a yi shine za a je a yi rehabilitating ɗinsu, a yi Deradicalization, yawwa, deradicalization, a canza musu tunani, kuma a dawo da su cikin jama'a.
a sauya musu tunani.
To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Domin kuwa duk an gwada waɗannan matakan, ba ɗaya da ya aiki. Za ka samu bayan an zo an kawo su, an yi musu wannan rehabilitation ɗin, an yi musu waɗannan deradicalization, wato canza tunani. Bayan an zo da su cikin al'umma, to al'umma kuma ba za su yi rejecting ɗinsu na farko. Saboda kai mutumin da ka riga ka sani ya kashe babanka, ya yi raping babarka, ya yi raping ƙanwarka, ya yi raping ɗin, ga su abubuwa da yawa. Shine kuma wai yau ake so ka zauna da shi tebul guda ko ku tabarma guda ku yi wata hulɗa da shi. Kaga wannan matsala ce babba guda. Sai na biyu kuma wanda a ɓangaren shi su kansu za a ce an yi rehabilitating ɗinsu, zuwa wani lokaci sai su koma ruwa, bi ma'ana sai su bar camp ɗin cikin gari su koma camp na daji, saboda abin da suke samu na more rayuwa ya fi abin da suke samu a nan bayan an yi rehabilitation ɗin, gwamnatin tana gazawa.
To Alhaji Kudan, akwai buƙatar sabunta dokoki ne ta kula da bayanan da shi Alhaji Abdulaziz ya bayar, domin kuwa kamar dokokinmu ne suka gaza ne ko yaya ne ta wannan ɓangaren hukunci?
Akwai buƙatar gwamnati ta sabunta dokoki domin ganin cewa ana hanzarta yanke hukunci da duk wanda aka kama da ana zargin yana da wannan aikata Ta'addanci. Sannan kuma akwai buƙatar ganin cewa gwamnati, duk wanda aka kama aka tabbatar da laifin yana da hannu a ta'addanci, a hukunta shi, kuma al'umma su ga an hukunta shi. Wannan zai iya zama izina ga waɗanda suke tunani ko suke cikin yi ko kuma suke tunanin su shiga wannan. To in ana haka zai taimaka wajen samun ragowar abin nan.
To ko kuma ko 'yan jarida kuma me za ku yi?
Mu 'yan jarida za mu ci gaba da faɗakar da al'umma da ita kanta gwamnati wajen matakan da ya kamata a ɗauka don a samu mafita.
To Alhaji Abdulaziz, a cikin daƙiƙoƙi 30 wani ƙarin haske za ka yi wa al'umma na ganin cewa sun tashi hoɓɓasa wajen ganin an magance wannan matsala ba tare da cewa an bar wa jami'an tsaro su kaɗai ba, a cikin daƙiƙoƙi 30?
Na'am, dole ne dukkan mu gaba ɗaya mu haɗa hannu gabaki ɗaya, ba sai jami'an tsaro ba, mu haɗu gabaki ɗaya mu magance wannan matsalolin. Ita ma gwamnati a ɓangaren ta ta magance wannan matsalolin. Matsaloli ne da sun daɗe, duk da ba lokaci, suna da yawa wanda an magance su za su iya magance wannan matsalolin. Alal misali, kaga matasan mu yanzu a arewacin Najeriya da aka tun da aka kulle bodojin Najeriya, wanda suke safarar shinkafa, dabino, aya, waye da sauransu, an riga an daƙile su, shi sa ake iya recruiting ɗinsu su je su yi wannan aikin ta'addanci. Sai na biyu kuma ɓangaren wato shi kansa rashin samun sana'ar yi.
To masha Allah.
Wannan su ne irin matsalolin da muke fama da su.
To madalla, Alhaji Abdulaziz Idris, muna farin ciki da kasancewanka wannan shiri na Zauren 'Yan Jarida, da fatan nan gaba dai za a sake amsa kira. Mun yi farin ciki kuma mun amfana sosai da sharhi da ka bamu. Sa'an nan da fatan ku masu kallo kuma ku amfana. Alhaji Abdul Modibo Kuda, to muna godiya da kasancewa a cikin zauren naka. To sa'an nan ku ne masu abun ɗungurungun, wato don ku aka yi, da kuma fatan kun faɗaka. Sa'an nan kuma za a amfani da ainihin abubuwan da aka faɗa domin samun nasarori akan al'amuran da suka jibanci tsaro, ingantuwar ilimi, kiwon lafiyarmu da al'amuranmu da suka jibanci kasuwanci da dangoginsu. Muna wa ƙasa addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa komai da ke damun mu a ɓangaren tsaro ne da dai duk wani abu, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Tafawa Hamza Mayo ke cewa ta ranar makon don ganin wani sabon shiri na Zauren 'Yan Jarida. Mu zama lafiya.